To subhanallahi, yau kuma sai aka tashi da gagariyar ambaliyar ruwa, ko in ce gurɓacewar muhalli a jihar Legas kamar yadda kuke gani. Kuma of course wannan ambaliyar ruwa, ko in ce wannan gurɓacewar muhalli, ta tsaye da abubuwa da dama a jihar Legas a wasu gurare. Domin tsayin da ruwa ya a wannan lokaci yana iya rufe saman mota ko tsakiyar ta, kun ga ko mutum ba zai iya tafiya a ciki. Wannan faɗi ya samo asali ne biyo bayan gagarumin ruwa da aka tafka a jihar Legas. An ce ruwa shi yake wa kansa hanya, ya sako bai samu hanya ba, saboda haka ya shiga cikin mutane da gidajen mutane da gurin kasuwancin mutane. Ba don komai ba sai don gurɓacewar muhalli da yadda mutane suke zubar da abubuwa anyhow a lokacin da ba na damuna ba. Kuma exactly waɗannan abubuwan ne suka je suka toshe magudanar ruwa ga baki ɗaya, ruwan ya rasa hanyar da zai bi, kawai ya shigo cikin jama'a. A daidai lokacin da muke yawan cewa shugabanninmu ba sa kyautawa, ba ma menene, mu kanmu ba mu san yadda ya kamata mu gyara ƙasar tamu ba. Yanzu fi sabilillahi ku duba irin leda pure water. Can you imagine this kind of thing? This is a very dirty city. Nigeria is very proud of Lagos, but look at how you guys are making it very dirty. Ana ci gaba da fitar da hasashen cewa fa wannan shekarar ma za a samu garuruwan da za a yi ambaliya, kuma duk ina tunanin saboda irin waɗannan abubuwan ne. To akwai natural abin da Allah yake kawowa, amma yadda muke kula da muhallin mu gabaki ɗaya yayi datti da yawa. Saboda kawai abin da mutane suka sani shine su yi rayuwa, ba san su alkince ba. In dai ba gidanka ba, baka san ka fito yau ku yi aiki ku gyara garin ku ba. Wannan shine abin da ya faru yau a jihar Lagos, kuma saboda waɗancan abubuwan ne. Saboda haka mu ma mutanen arewacin Najeriya sai mu gyara. Yi aiki hannu da hannu da maƙotanku da ƴan uwanku gabaki ɗaya, ku gyara muhallinku saboda gudun asara. Idan wannan lamari ya zo, da wanda bai gyara ba da wanda ya gyara, gabaki ɗaya za ta shafa. Saboda haka sai mun yi aiki tare. Allah subhanahu wataala ya kyauta. Na ƙarshe, idan kuna buƙatar data mai kyau mai inganci, ku sauke manhajar GT Mobile Data. Manhaja a halin yanzu suna bonanza, wanda suke amfani da ita sun sani, waɗanda kuma ba su amfani da ita ku je ku sauke ku gani. Customer service ɗin suna nan 24/7, sannan yanayin ma data su yana da sauƙi, ba na irin sauran applications ba. Saboda haka ku je Play Store ko App Store ku sauke wannan manhaja ku fara amfani da ita. Mu haɗe a bidiyo na gaba.